Muna jira, muna jira, muna jira. Wato wai ai wulgi da wato hadisai a kama Kur'ani shi zalla, ji Malam Masussuka da wasu mutane. Shi saura kullu ya tashi Sahih Buhari da Sahih Muslim da Tirmizi yake ta bubbugawa hadisan da ke ciki. Alhali wurin kuma hadisan da ke wurin kaɗan ne. Mafi yawancin hadisai, kana neman littafin da ya fi yawan hadisai, littafin Alkafi da wannan littattafai guda huɗu na Shi'a. Masussuka wai domin su yi wani yarjejeniya su hada kansu taba junansu, shi yasa bai shiga wannan hadisai, ya bari. Nan da ya shiga na wato Bukhari da su Tirmizi da sauransu Muslim, ya shiga wurin nan. Nan na ce ba saboda Allah Masussuka yake yi ba. Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Da zu da muka kare wani guntun magana, na samu wasu yaran Malam Masussuka suna ta wani rubutu-rubutu da suke turo ta kasa, wai za su mini tambayoyi. Na ce musu, a nan Qibla FM ba boyewa. Masorata, me yasa za ku ɓoye kuna rubuta wani tambayoyi ta kasa bayan kama shiri? Za ku zo ne ku zo ku kare kanku da hujja. Tambayoyi ga suna suna nan, ba kawo amsoshi. Kuma wani mutumin da su kuma Malam Sheikh Bibala, wato shi mun yi magana da shi kuma da muka gare muka gama shiri kuma mun yi magana da shi kuma ta kasa. Sheikh Bibala shi ba shi nan kamar yana support Masussuka, a bai da wannan fahimtar nan. Alhali ma dan ce kamar wani lokacin da muke magana da wani malami, Sheikh Bibala na cikin wanda suka kawo hujja nan nuna cewa kamar dole ne shi an bi Rasulullah kuma da koyarwa da fassarar da ya yi ma addinin Musulunci da kuma saƙon da aka bashi. Shi yasa waɗanda ba su fahimce ba ya kamata su gane wannan pointin nan. To yanzu tun ban kunna wutan ba sun fara gaggasuwa. Ban kunna ma wutan ba. Ba za ka labe wani wuri kana ta surutu kana ta cewa kai kaza kai kaza ba ne. Kai za ka zo ka nuna kamar kana da amsoshin da shi ka kawo. Domin Malam Masussuka bai yarda da ceto ba. Shi yasa in ka kira yanzu nan kai ka zo ka cece shi kenan. Za ka zo ka cece shi kenan ko ya za ka yi? Ga gaskiya karara ana tambayan ku, ku kawo hujjoji kuna kasawa. Ta kaka za yi inda saboda Allah ke yi, ba wani deal ba ne, ba wani wato maja ne da aka yi da gangan a ta target wasu hadisai wani ɓangare ba. Ya aka yi a wato ɓangaren Shi'a suna da hadisai over 44,000, over 44,000 hadisansu? Amma Malam Masussuka kuma ya kiya bai zuwa da littattafan hadisansu, dare da rana yana ta bubbugawa ya ci ciro ababen da ke ciki kamar yadda yake cirowa cikin Sahih Buhari da Muslim. Ya suka ce wai a yan shiyan nan wani ya kira shi suke magana, ya ga mai shi kamar gaskiya in ya shiga wurin da ya lose supportin su, kamar bi ma su suka mara mishi, su suke ba shi support yake yi wasu abubuwan. Ita in ya shiga wannan gona je kawo wannan littattafansu, in ya zo alarama yau za mu shiga kaza kaza kaza, ya lose supportin su. Sai kenan supportin su yake nema, amma ba wai approach shi na shine gaskiya kamar zancen hadisan nan bai bambanci ba. Ba wai bai nuna bambanci ba, bi mana selfishness na ciki. Wato 44,000 sama da wannan hadisan yana cikin manya-manyan littattafan Shiyawa, kuma kowa sani wannan, kowa sani. Malam Masussuka ya san hadisan, Dan Gungu ya san wannan hadisan, amma ba su shiga wannan wurin nan. Kaga wurin nan ba adalci ba ne. Wannan abin da suke yin ga wani strategy ne, wani game ne ke nan da gangana ciki. Kuma waɗanda suka yi wannan majan nan kuma suna ba su yi ma Musulunci adalci. In ba haka ba, magana Manzo Allah fa magana manzo Allah ne.
Ba wai shi yana ɓangaren ka ba ko ɓangaren inda aka ce maka maganar manzon Allah ne, she kai ka yadda kaman ya kamata ka yi imani da shi. Amma inda magana na yana cikin wani littafi, sai ka ce ma wanda ke fada da wannan ɓangare, kai kuma kana da matsala da su, shi yasa ya je caccacca maganan nan kawai, kai ba ruwanka. Kaga wannan shegantaka ne, ya wuce ma munafici, shegantaka ne. Wato in kana sauraron sunnan, in ka isa ka zo mu yi wasan wuta ka amsa tambayoyin nan. Ka zo a yi wasan wuta da ka amsa tambayoyin nan. Tun lokacin da ake magana wannan batun Kur'ani zallan, Kur'ani zallan nan, ana tambayoyi ba su ba da amsoshi, ba su amsawa. Sheikh Kabiru Gombe ya yi tambayoyi, ga su suna nan ba amsoshi. A gashi ana tambayoyi ba amsoshin nan. Amma aka zo kuma kana gan an turo maka na, eh, alarama, ga wani babban magana mun kawo cikin Sahih Buhari. Alarama, kaza abin da aka ce. Alarama, babi kaza cikin Sahih Buhari, wai kaza kaza. Yau inda za mu so ma, a'a, mun gaji. Yanzu a kawo muna Kitabu Alkafi. Wannan littafin Shi'a ne na hadisai. A zo da shi a yi bayanat, mu duba ababen da ke ciki. Yana da kyau ya so abin nan ya yi balance. A zo da shi ya so ya yi balance. Isa ya kamata wannan nan a zo da shi ya yi balance. Ya Allah, ga Kitabu Alkafi. Wai man la yahduru alkafi, al-faqih yana nan. Sannan ga al-ahkam da istikbar, isar. Gashi nan ina karantawa on the screen. Yana nan kakkana na ma dai ina gan shi enough. Amma shi the most significant na littafin ne shine me? Shine Kitab Alkafi. Domin shin nan, wai maganganun nan da ke cikin wa Imamu Ali ya rubuta. Haka wani mutumin shi ya gaya mini, wai shi rubuta wannan ababen. To yanzu ya kamata Masussuka ya doko wannan ne faffafasa, kamar yadda yake doko na Sahih Buhari da Muslim yake faffasawa, ne faffasa da sauri, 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 sauri. In ba ka duniya ana wayewa kama abin da yake na ba saboda Allah ba ne. Ba saboda Allah ba ne, in ba haka ba, ta kaka za ya ce maka kaman ga wanga manya-manyan littattafai, kuma da su da na zo na ba da adadin hadisan da ke cikin littafin Shiyawa over 44,000. Me yasa Masussuka ki ya shiga wurin da ya fi yawa? Adadin hadisan da ke cikin littattafan Shiyawa ya fi yawa, ya fi wanda ke cikin Buhari da Muslim da Tirmidhi. Ya fi su yawa. Ya fi su yawa. Ya shiga wurin nan. Kaga bai je ya shiga wurin ba. Yasa abin da yake yin ga, wangana look kamar wani contract ne, wani agreement ne da yake an shirya ya je ya yi wani specific aiki kan wa'annan littattafai, wato hadisi na wani ɓangare. In ba haka ba ne, me yasa ba ka zo da wangan littattafai guda huɗu manya-manya na Shi'a? In ka ce baka da su kuma ne, akwai malamai daga Najeriya da ka faɗa an kawo maka su kyauta, na san suna nan. Ni yanzu ga na sana in kira wasu malaman in ce musu, to wani ya ce wai zai zo yi wannan abin, ku bashi kyautar littattafan nan. Za a baka su kyauta, ka fito da su, ka zo ka yi ma wannan wato littafin hadisan Shi'a wannan kuma caccaka wanda kake ma Buhari da Muslim, ka zo ka yi shi wannan, ka tabbatar kana yin su da Allah. Ka zo ka yi wannan. Me yasa bai yi wannan? Gashi nan wani malamin Shi'a ke gaya mini wai no, in dai na masa mishi ya zo ya yi wannan, ina son bata tsakaninsu kenan. Domin ya zo shiga wurin maganganun da zai faffadan nan ba su jin daɗi, su ma sun yi mishi raddi mai zafi. Yasa wani na son kawo fitina kenan tsakaninsu. Saboda me? Saboda na ce ya zo karanta littattafan hadisai na Shi'a. Shin yanzu in kai Shi'a ne, sai ka ce kaman Kiran Masussuka da aka yi aka ce zai karanta hadisan da ke cikin littattafan Shi'a, in ka ce in yayi haka nan yana kawo fitna, kenan ka yadda kaman abin da yake yi ma Sahih Buhari da Muslim nan ashe ba daidai ba ne. Ga naka kana protect naka, kana protect naka, kana gudu ya zo yi wannan abin da shi. To nan ya kamata a cire self-serving da interesting nan a ajiye su gefe, ya so a bukaci a zo a yi abin nan tsakani da Allah. Tsakani da Allah ya kamata zo a yi wannan ababen nan. Gashi nan shi Kitabu Alkafin yana da hadisai cikin, yana da hadisai adadi da ke cikin 16,000 da dari da nawa da 99. Adadin kenan 16,100 nawa 99. Suna da yawa, suna da yawa. Sahih Buhari duka hadisan da ke cikin 7,563. Wannan ma an hada da inda aka repeat abubuwa kenan. Amma in aka je inda ba repeat ababen ba, ya sauko da kai, ya sauko da kai kasa, baka samu wannan adadin nan. Ka samu 2,600, 2,600. Amma Alkafi 16,199. Kun ji? Shi yasa an aka ce maka nan an baka 2600 na wato Sahih Buhari, ashe masu suka kama Kitabu Alkafin na ya kai shekaru bai kare su ba, domin suna ina da yawa, over 16,000, 16,000. Sannan muka zo kan wannan Alfaƙihin nan, shi kuma wai adadin da ke cikin 9,044, shi ma ya fi Sahih Buhari yawa, ya fi Muslim yawa. Adadin da ke cikin 9,044. Tahdib wato Ahkam shi kuma 13,590. Ah, sannan ga wannan nan wancan na kenan alme al istibah istis hey, shi yawa sunan istibsar, al istibsar. Eh, shi yawa. Wato ba wannan zuwa ginsin ku ba ne, ku ya kuri. Wannan abin ka kasan wanga baban ga da suka rubuta na littafin shiya ne, amma ba wai na zuwa ina so wani against Shiyawa ba ne, ku ya kuri, ba shi ba ne, amma ina so ku yi adalci ne. Make it bigger, make it bigger. Abin yana kan screen ƙarami, yana kan screen kamar ƙarami, amma gaskiya dai shi dai an faɗi. Ya I got you. Gaskiya dai an faɗi shi, a yi shi a yi adalci nan da gaske, kara zuwa yi wani kame kame. Mu muna so a zuwa ka karanta wannan abin nan, kunnuwan mu kuma su ji yanda aka ji wancan nan, su kuma ji shi wurin nan haka nan. In aka ji sha auna. Yeah, okay. Tipsar, okay, Tipsar. Clearer, lot clearer now. Istibsar, al-istibsar. Wato a zo a karanta wannan littattafan guda hudun nan. Ya so mu fahimce. Domin waɗanda suke yi ma masu suka tabe ina karanta Buhari da Muslim da Tirmidhin nan. Ku rubuta na ruwa bai sharewa. In ya zo kama wa'annan littattafan Shiyawa yana jajjefa maganganu cikin hadisansu, ba shakka za su ce Zuku ne makaryaci ne. To inda Zuku ne makaryaci ne ya zo wurin nan, sha gwada me yasa ya zama mutumin kirki da adili in yana yi ma wannan abin, yana yin kan Buhari da Muslim da Tirmizi. Me yasa? Me yasa?
Inda yana ƙoƙarin ya nuna ƙoƙarin shi wurin kuma. In ya zo kuma wurin ne ya tuntube ya fall, to wannan tuntube ya gwada kaman a ce sun san kaman ababen da yake yin kan Sahih Buhari cewa doki maganganu manzo Allah sa sharan nan, ashe ba daidai ba ne. In dai daidai ne a zo kan Kitabu Alkafi, shi mu san masu kana yin shi saboda Allah. Wasu yaran malama su suka ce wai gaskiya abin na damun su, inda su sun sani da sun zo sun yi bayani. Amma ya ce wai ya Mr. Fuad, wa abin da suke ciki kenan, ba su amsoshin ba. Wai ba su amsoshin ba wo. Ce ta ne suka shi ba kada su da su amma yana damun su. Kamar an zo ana wanga siyasa da shi. Ga shi nan, ga wani ya rubuto kan Cable FM WhatsApp number. Wai ya ba malama su suka ke Kitabu Alkafin yana da su, ya ba shi kyauta. Wai ya ba shi kyauta zai buɗe. Ya so yi wanga. Ga tambayoyi na zo da su. Wanda ka ce Kur'ani zalla kana da irin fahimtar Malam Masussuka, ka zo ka amsa tambayoyin nan. Ka zo ka amsa tambaya, ba su yawa. Don da ka fara tambaya ɗaya biyu, shi ka gami she gudu. She gudu. Akwai wanda ya ta tutuma, wasu sun zo sun kama wancan shirin da aka yi da su nan late. Na ce ko me za ka zo ka yi? Wai yana zuwa, mu zo, yana zuwa. To gashi mun zo. Mun zo. Ka kira mu yanzu na kan Cable FM mu yi wasan wuta da kai. Da ka ce wasan wutan ga shi kenan, mai shi ya tun ya gasu. Mai shi ya tun ya gasu. Yanzu cikin wato Kur'ani zalla, Kur'ani zallan da Ubangiji ya ce, ya command, ya ce a yi ma shi Allah biyayya, sannan ashe wuri daban kuma ya ce a yi ma manzo Allah biyayya. Me wannan ke nufi? Shin biyayyan da za ka yi ma Allah da na manzo Allah iri ɗaya ne? Ko da akwai bambanci? To ina so cikin ku ɗaya ya zo ya gaya mini wani biyayya aka ce ka yi ma Allah, wanne kuma aka ce ka yi ma manzo Allah, mu gane bambanci guda biyun ga. Tambaya ne na farko kenan. Domin aka Ubangiji ya ce ka mishi biyayya, sannan zo ce kuma ka yi ma manzo Allah biyayya. Kan tafiyan Kur'ani zalla da aka ce a zo a yi, a yi wurgi da magana manzo Allah da hadisan. Ina so mutum ka zo ka gaya mini bambancin yi ma manzo Allah biyayya, wani irin biyayya aka ce ka mishi, wanne kuma Allah ya ce ka yi ma shi kuma. Dole akwai bambanci, ba abu ɗaya ba ne. Ka yi tunani wannan da kyau. Ubangiji bai ce ka mishi biyayya, sannan ya ce ka yi ma manzo Allah kuma biyayya, she biyayya ne zama iri ɗaya, abu ɗaya ne. A'a. Yanzu kai da ka ce kana bin Kur'ani zalla, ka zo ka gaya muna on Cable FM, Fuad Umar ke tambaya. Menene bambanci tsakanin irin biyayyan da aka yi ma Allah da wanda za ka ma manzo Allah? Ka zo ka bambanta. Ka zo ka bambanta. Domin ko ka ki ka so dai ka yarda kamar Ubangiji ya ce ka mishi biyayya, ya kuma ce ka yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam biyayya. In ka zo ka ce muna kaman biyayyan da ya ce za ka yi ma Allah, cikin wannan biyayya akwai sallah, ce gaskiya ne, to manzo Allah kana ma manzo Allah sallah, haka ma ka mishi sallah. In ka zo ka ce biyayya na za a yi ma Allah, cikin su akwai azumi, kana ma manzo Allah azumi, ba ka mishi azumi, ba ka yi. In ka zo ka ce cikin biyayyan da za ka yi ma Allah akwai biyan zakka, eh, kana biyan zakka, kana ba manzo Allah personally, ba ka yi. Wani irin biyayya ka cika ma manzo Allah? Domin wanga baba da ka lissafin nan fafadan ga duka ba shi cikin wannan biyayyan da aka cika ma manzo Allah nan. Wannan na Allah kenan. Shi na Allah kenan da za ka yi. To na manzo Allah na wanne ne? Nan ya kamata ku zo ku yi bayani. Wanne ne?
Wurin nan abin ya fara fitowa karara. Ashe ka gan kaman biyayyan nan na manzo Allah nan shine ya fassara abin da Allah ya bashi na saƙon, ka yi imani da shi kuma ka yarda. Shi ake samu cikin littattafan hadisan nan da kuka ce a doki a ji a sa shara. Yanzu da aka ce ma manzo Allah biyayyan nan, in aka doki maganganun shi duka ka sa shara, wa za a ma biyayyan su? Masu suka za ma biyayya. Astaghfirullah. Dan gungu za a ma biyayyan nan. Domin gashi nan ko ka ki ka so, ka san biyayyan da aka ce a yi ma Allah daban ne da wanda ya ce ka ma manzo Allah. Assignment manzo Allah daban ne, ba na Allahntaka ciki. To she ka zo ka ga muna wannan biyayyan da aka ma manzo Allah shi kuma wani abu ne kaza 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 shi ka kawo. Ba sallah ciki, ba azumi ciki, ba zakka ciki, wangan ga duka na Allah ne kake yi mawo. To na manzo Allah na wani irin biyayya ka ci ka mishi? To wurin na ka fahimce kamar biyayyan da aka ce ka mishi na shi zai sa ka gano yadda za ka yi wannan sallah, ka yi zakka, ka yi haji, ka yi kazan nan. Duka wannan biyayyan na assignment manzo Allah kenan, na annabawa kenan. Amma ba ka yi ma annabawa sallah, ba ka yi musu zakka, ba ka yi musu haji, duka Allah kake yi ma. Kuma ko ka ki ka so, in dai ka yadda shi ke ga, to ina za ka samo wannan explanation da ya yi da bayanatin da Rasulullah ya yi, in dai kai wulgi da hadisan na ka sa shara ka zo ka zauna. To ka zo ka ban wani kenan zamanin mun ga ta kwaba maka maganganu daban-daban. Alhali ga na Rasulullah nan da aka ce ka je, ina cikin biyayyan nan. Yana cikin biyayyan nan, gashi nan simple, bai da wani complicated. Bai da wani complicated, wani abu ne mai sauƙi. Muna magana da kuwan Qibla FM, muna kawo muku facts ne wo. Facts. In ka kuma ce kamar me yasa kai da kake cewa kamar manzo Allah wai an ce ya zo da Alkurani kawai ne ya mike, ya ba ma mutane kawai ya yi shiru, shi yasa ne ya kamata kowa ya tunanin shi abin da Allah ya fahimtar da shi ya yi. In dai kana da wannan fahimta kamar ya zo da Kur'ani shi kadai ne da ke ba mutane, in wannan tunani kake da shi amma bai yi bayani ba, me yasa Ubangiji ya ce in ya canja saƙon nan ko ɗaya ne ya kama shi? Wai duk bayanin da aka bashi ya zo yi bayani kan saƙon nan, kar ya kara kar ya rage. Manzo Allah kuma ya zo ya yi bayani daidai abin da aka bashi, bai canja komai ciki ba, bai canja komai ciki ba. Sa'annan kuma ka duba kuma common sense, annabawa in za su je su gana da Ubangiji, wani lokaci suna wucewa, wani su hau kan dusi, wani na cikin daki, wani na cikin wani kogo, sannan su zo da shi. Inda Ubangiji na ya fahimtar da ka Kur'ani ko wani abu game da Kur'ani da addini kai tsaye, ba she ka bi kan ba annabi ba, da bai kamata ba annabi kamar Annabi Musa alayhi salam ya je ma kan wani dusi ya gane Ubangiji ba. Ya kamata kuna wurin kawai sai ku je, murya Ubangiji na koyi na muku bayani. Amma ba ku taba ji an yi wannan abin ba. Ba wani al'umma da suka taba ce kaman Ubangiji ya ba su sako direct bai bi kan annabawa ba. Babu, dukka kan annabawa ka bi, aka ba da saƙon, suka zo suka yi bayani. To ta kaka ka kai zamanin da yake yanzu annabawan nan, duka annabawan kuma kafin su wuce suna karkare aikinsu, su tabbatar an fahimce saƙon, su daga hannu Ubangiji ya ci musu shaida, sannan su wuce. Wa'anda kuma Aka kashe su kafin su gama aikinsu, Ubangiji na kawo wani ba annabi daban ya zo ya ci gaba da aikin nan. Wannan duka haka ake yin. To yanzu sai ku zo zamanin da yake za ka ce kamar manzo Allah biyayya ga abin da manzo Allah ya faɗa na gaske, amma wani na nan wa abin da ke cikin ne shi da wasu mutanen salafiya suna da problem, shi ya fushi da su, amma ya yi imani da maganganu manzo Allah da ke cikin Sahih Buhari da Muslim, amma wani goyon bayan masu suka yi caccaka, yanzu ya caccakawa. Shin mutumin da ke salafiya, maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, saboda fadan da kake yi da mai shi na caccaka maganan nan, subhanallah, saboda rashin jituwan da kake yi da mai shi nan, a zuwa caccaka abin nan, domin a ganin ka an ka caccaka mutanen salafiya su ransu ya bata, sai su fara magana. Kai kuma kana gan kamar ka samu wani hero, wani jarumi wanda ke ya kan makiyinka. Amma wannan shirme ne. Wannan ya gwada kaman kai Rasulullah ma sallallahu alaihi wasallam inda yake kiyaman ƙawata baka taka wurin nan. Tun da yake wannan siyasa na araha na zamanin ga kai yadda ka yi domin a za walakanta maganar Rasulullah. Eh? Tun saboda wangan ga ka je kai wannan siyasa a duniyan ga da wannan lissafi, domin dai ka dai ka ji daɗi kamar kana fada da wasu salafiya yasa ana musu, amma maganan nan, wannan umarnin nan na mutumin salafiya ne ko dai na Rasulullah ne? To ya ka compromise ka ce wai a caccaka maganan nan a bata da mutanen salafiya rai, kana gan kamar kai ka samu wani advantage kenan. In ka gan sun fito sun je suna nuna ɓaci rai kaman an kaskantar da maganar manzo Allah, sai kana ma wanda ke yin nan tabe wai domin kai da shi baka son ku yi fada domin yana yakan makiyinka. Yasa ka sadakar da wato maganar manzo Allah, ka fi da hannunka ciki a rena shi, a kaskatar da shi, domin dai kai dai kaga an husata wanda kake fada da su shi kawai. He mutane ga he a wasu na da taurin kai, wasu mutane na da taurin kai. Wani kuma za ka gan yana ji ce ai shi dai gaskiya ba shi tare da masu suka, amma yayi musu, yayi musu. To yayi musu nan, kana ce yayi musu, yayi musu nan, ka taba gan ya kawo littafi yana tattaka maganan baban wanda kake fada da shi? Ba ke yi ba, yana kawo littafi ne da maganganun Rasulullah. To da kake ce yayi musu, yayi musu nan, ka manta kama abin da kake encourage yake da icaccaka maganar Rasulullah. Ba wai tattaunawa kama mishi tambaye yana suna wani debate, a je bu caccaka su, yayi musu, yayi musu. Ka taba gan ya za kawo littafin baban wani cikin malaman nan yana yi ma mai shi? A maganar Rasulullah yake zo ya kawo. Shi kuma kake ce waye ya ci gaba yayi musu, su ba su jin magana, amma kai ba ka tare da shi. Wannan siyasan ga wari, siyasan na da wari, yana da wari, yana da shocking, kaman kai ka sacrifice mutuncin manzan Allah da girman Rasulullah domin ka samu wannan biyan buƙata na maja, a ce a yi ko mene na ji a yi. Eh? Kai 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 wannan abin nan. Akwai wani malamin da aka turo muna wani clipin shi, malamin Tijaniya ne, yake ba wasu mutanen Tijaniya shawara da yake ce musu kamar, hey, wannan majan nan wasu duba fawo, domin littafin hadisan da maganganun Rasulullah wanda shi suke addini fa, kasu bari fushi ko saɓani tsakanin su da wani salafiya ya zo ya sa su je su mara ma wani masussuka ko wani irin shi.
Baya ana ta wasanni da maganganun Rasulullah. Kai, malami na yi magana o. Malami na yi magana. Kun ga ya babbanta abin, ya je komi da komai inda ya kamata ya je. Yi magana. Eh? Abin nan ni dai gaskiya abin na ban mamaki. Mutum wai ka ce wai saboda kai da wani kuna da saɓani, shi yasa za ka goye bayan mai shi ya je caccakan maganar Rasulullah. Ana yin kana dariya, kana gan kamar yana husata wasu ne. Amma wanda yake husata wannan, shin maganan babansu yake kaskatar da shi ko dai maganar Rasulullah ne? Common sense inda ya kamata ka yi tunani kenan. Sahih Buhari da aka zo da maganganun manzo Allah da suke cikin da yawan nan, maganar babansu ne. To kai ka manta da wannan shekaci wai a yi musu, yi musu. Amma ya tashi yi musu, me yake yi? Maganar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa icecececeka. Nan ka bi rashin jituwa da fahimta da wani, ka zo ka tura kana goyon baya kaskata da maganar Rasulullah. Wasu ba su zurfin tunani, in ba ka wannan duka ya kamata karara kana ganewa yi. Karara. Ba kan da za ka yi ni in saba da kai arin zo kuma ce wai ya yi je ka yi magana da ka gan kan maganar Rasulullah, duk ka sa ka ce ka ci a sha shara. Wai domin a kai dai kana ja ne da wanda ni kilar shi ni da shi ba mu samu wani fahimta kan wani abu ba. Kan manzala za wannan siyasan nan. Ai mutum kada kanka kana kwance ma kai tunanin ka san kaman Ubangiji ma ba zai samu, za ka samu yardan shi ba. In dai kana irin wannan abin da ya gwada kaman kai musulunci da kake yi na wani shakkenci kake yi. Don musulunci ba yin shi haka nan. Kan Rasulullah ka zo ka ce za ka hada doye wani da ayi wanganga. Wani ya ce wai saboda shi wani malamin salafiya ya taba ce shi ba musulman, shi kafiri ne, shi yasa masu suka je caccaka musu. Shi yasa saboda shi an faɗi mishi wani abu haka nan, shi ya ce wa ja ci mutuncin magana Rasulullah. Astaghfirullah. Hey, kai saboda shi yo, saboda wannan maganan nan. Eh, saboda wannan maganan nan, wai dai a wani malami ya faɗi mishi wani abu haka nan, saboda wai shi kenan masu suka je caccaka maganar manzo Allah nan, ya husata su. Domin ya caccaka su ma sun yi zafi. Shi kuma yana gan kaman, eh, kun gani ko an samu wanda ke yi muku, eh, yake kaza ma yana yi musu ko dai yana ma Rasulullah ne. Sai su ce wasu an samu wanda suke yi, wanda ke yi muku, ku kuma kuna jin zafi. Kai kwakwalwanka bai aiki da kyau. Kace an samu wanda ke yi musu, amma ka je ka duba wani magana ke sa su yi zafi. Magana ne da ake yin game da Rasulullah shi ke sa su yi zafi yo, ba magana ne da shi masu suka ke zo ya zauna ya yi game da iyayensu ba. Common sense, yi tunani mana. Ashe kenan zafin da su suke jin nan ba su so ana kaskantar da maganar Rasulullah ne, shi ne zafin nawo. Idan ka tai masu suka yayi musu, ci gaba ya ta yi musu, ba ka yi lissafin da kyau ba. Yana ma manzo Allah ne, ba shi yake yi ma ba, ba su yake yi ma ba. Ya kamata ko menene mutum kana deep thinking, sannan ka gane inda magana yake. In mutum kana yin abu, shi zamana kamar abin ka yi imani da shi kamar shi ne gaskiya, ba da gangan kake yi ba, shi ka ce fahimtar ke ya. She ka zo ka engage one on one, kana ana tambayin, kana tambayin su. Amma ka labe ka ce za ka caccaka maganar nan, kai ta sa mutane zafi kan manzala sallallahu alaihi wasallam fa. Musulmai ba abin da ba su yi fa. Musulmai suna kaunar manzo Allah sosai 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 sosai. Yasa irin wannan approach na wrong approach ne da ya kamata mutum ka komo back, ka ce cikin faɗin faɗi, hujja hujja. Ba haka nan ba, shi abin ya zo kamar wani Wato system ne da yake an plan, an shirya ne. Shi yasa Buhari, Muslim da Tirmizi da sauransu da wurin zaka ta targetwa. Amma mafi yawancin hadisan da aka tattara cikin littattafai yana cikin ɓangaren littattafan Shi'a. Wannan ka ce shi ne baka shiga wurin domin kuna da zama, kuna da fahimtar juna, kun fahimci junanku da shi. A to kai kuma mutumin Shi'a da ka ce kai baka shiga cikin maganan domin kai da shi kuna da fahimtar juna mai kyau tsakanin ku da shi. Kai kuma wannan maganan kan nan hankali bai doka, domin cikin maganan Malam Masussuka ya ce wa me, wai Shi'a wai ba addinin Allah kuke yi ba, wai ba addinin Allah ba ne, wai kuna yaudarar mutane su zo kaman ku ba su wani bonus ne, kamar yadda MTN ke ba mutane bonus domin su use networking su, wai haka kuma kuke yi domin me? Domin ku samu mutane. Ba addinin Allah kuke yi ba. Wannan magana kuma kun ji sarai, kun ji. Sai zan ka ce wai tsakaninku akwai fahimta mai kyau. Wannan maganan ga, inda gaskiya za ku yi kanku, fahimta mai kyau yana cikin wannan maganan ga. Inda ba munafuci ba ne, ba da gangan ba ne. Kalaman da ya faɗi da fahimta mai kyau yana ciki. Ba shi ciki. Ba shi ciki. Amma duk da wannan, saboda me? Saboda kuna gan kaman da shi da Salafawa ne, ce sa wannan duka dai ku dai kun mara mishi ya ta yi da su, ya ta yi da su. Amma kuna ta yi da su, ya ta yi da su, kun manta kamar kuna tanyan shi ne ya ta yi da Rasulullah ne. Ba da su yake yi ba. Ba da su yake yi ba. Ka taba ga rana ɗaya da Malam Masussuka zo zauna ya ce ya kawo littafi da ya zo ya yi bubude page by page, ya yi batun baban Malam Kabiru Gombe? She dai ya zo ya kawo littafin da aka rubuto maganganun Rasulullah, ya zo ya caka maganan nan. She su hankalin su Sheikh Kabiru Gombe da sauransu she tashi. Don hankalin su ya tashi nan, she wasu su ce kamar kun gani ko mun samu wanda ke yi, yana yi muku, shi kuma yana yi muku. Kun ga lissafin su har yanzu fa wasu na fahimta kamar ana yi masu Kabiru Gombe ne. Amma ba Sheikh Kabiru Gombe ake yi ma ba. Zafi da hushin da suke yin nan domin ana yi ma Rasulullah ne. Amma shi wanda ya ce wai shi ba shi tare da Masussuka, amma da ya mara mishi ya ta yi musu, ya ta yi musu wannan abin nan. Na hankalin ke yake, yana yi musu ne ko na ma Rasulullah? Yana yi musu ne ko dai musulunci yake jejjefa ma? Ga shi abin nan wani abu ne da yake kwakwalwanka ina rawa ne, ke dai kwanta samu wani lafari mai taushi. Wani lafari mai taushi ka dibiya kanka, kai, ka tambaye kanka, shin in ka ce ba ka tare da wannan abin nawa, kana supporting shi domin ya ta yi ma mutanen salafiya, yana ta sa su, ya ta yi musu, ya ta yi musu na. Tsakaninka da Allah, yana yi musu ne ko yana yi ma Rasulullah ne? Ma Rasulullah yake yi. Domin littattafan hadisan nan ba zancen baban Malam Kabiru Gombe aka yi ba. Ba zancen baban Malam, wato Jalo Jalingo aka yi ba. Da sauran wasu malaman da suke nan. Ba zancen babanin su ake ba, zancen manzo Allah ne. Shi san ka ga ransu ya bata ka wani magana, ka san kamar an taba magana manzo Allah ne, shi ransu ya bata. Kenan in kana tanyan wani yayi wannan abin da kana ce yayi musu, yayi musu nan, ba su kake tanyan yayi musu ba, kana tanyan me shi ne ya ta zuzuba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kana tanyan mai shi ne ta zuzuba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa wannan kai da kake yi wannan abin nan, ka sa abin da kake yi. Kaka zo ka waye gari kana ba ka kwanta ka yi lissafin da kyau ba, ka ta yi, ka ta yi, har ya zama kaman ba ka da abin yin shi wannan. Ka contribute to wani abu, mummuna abu kenan. Ka contribute da abin nan.
Yasa kaka doki abin nan kaman wana yin wani abu, inda kana fada da wani koko kai baka son batun wani, shikenan abin da zai za a yi ma mai shi kana gan kaman yana damun shi ta yi, amma ka manta kaman manzo Allah ke yi ma. Manzo Allah ke yi ma, shi yake yi ma. Shi yake yi ma fawo. To shi sa mutum ka ji tsoro. Abin da za ka zo ka instigate wani, ka sama mai shi zafi, wai je ma wani wani abu, amma shi mai shi kuma ya zo doki a magana manzala yana caccakawa. In ran wani ya bata, wanda kake baka kaunan shi, ran shi ya bata, sai kana jin daɗi, ha ya taba su, ya ƙone su, ha ya ha wasu suka yayi musu, yana musu, yana masuwa suwa yake ma. Amma mutanen ga fa, wato wani tunanin da yake wani abu basic, wasu ba su da wani intellect da zai process wani abin nan su decode wannan basic, wato abin da ake yin ga. Sun doki abin kamar comedy ne wo, kamar wani wasan kwakwaye ne, wani fina-finai ne. Shi yasa da an je an taba magana manzon Allah, in shi mai shin wanda ke gefen da ya ji maganan, sai Sheikh Kabir Gombe ya zo nuna bacin rai. Sai shi wanda ke gefen nan tun da bai son batun Sheikh Kabir Gombe, sai ce madalla, an yi maganin shi, an gashi nan, ku ci gaba, ku taimi shi, ku taimi shi. Amma wanda kake ce ya ta yin nan, wa yake caccakawa? Maganganu manzo Allah ne ko dai maganganu Sheikh Kabir Gombe ne? Kai Sheikh Kabir Gombe ne baka so fa, kuma shi ran shi ya bata ne domin an zo ana caccaka maganar Rasulullah. Shi kai makiyin Sheikh Kabir Gombe, ka zo kana murna kaman ka gan Sheikh Kabir Gombe ran shi ya bata, ke shi kana cewa kaman wanda yayi abin ne ya ci gaba ta yi, kana bayan shi ya ci gaba ta yi. Amma duk lokacin da zai ta yin abin da zai fusata Sheikh Kabir Gombe na, abu guda gudan nan ne, yana caccaka maganar Rasulullah ne. Yanzu kana taimaka wani ne fawo ya caccaka maganar Rasulullah domin ka ji ran wasu malamai kuma na batawa. Yanzu wa kake taimakawa ake babbata maganar shi? Maganar Rasulullah kake taimaka ake babbatawa. Maganar Rasulullah kake taimaka ake babbatawa, ba maganar su wannan malamai ba ne. Shi yasa ya kamata mutum kana nan ka ta use common sense ka, kana process da kyau. Lokacin ya kusa zan kulle phone lines nan. In kana saurara wannan lokacin Cable FM, ka kira, ka kira yanzu nan, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Mu hujja muke nema, hujja muke nema da gaskiya. Ba son wai ka ce kamar za ka support wani ya yi wasu abubuwa na wasanni da izgilanci da maganar Rasulullah domin wai ka promote a yi domin ka ga ran wasu malamai ya bata. Kai wannan lissafin gama ka duba na shedanci ne, domin abin da za ka ta zuga shi ya yin nan zai ta ina ta caccaka maganganun manzo Allah, kana zuga shi domin me she ka ga me shi na ta bi page by page, group by group, WhatsApp, yana duban ko malaman nan sun fara nuna ɓacin rai. Da ya ga wani malami ya nuna ɓacin rai, ce madalla, ya yi musu kai, ya yana yi da su fa, yana yi da su, ci gaba da yi musu, ci gaba da yi musu. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Dr. Fuad Umar, barka da warhaka.
Barka ka dai, wannan muryan wato Malam Tukur Sani ne. Fata alkhairi, bismillah.
Na Alhaji Tukur Sani, na kira daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah.
Dakta, ɗazu ɗazu sun korafi kuma an zo on air sai su dinga boyewa.
Gaskiya ne.
Lokaci ne yayi yanzu. Zo a yi wasan wutan.
Gaskiya ne.
Dakta, kai kaɗai gayya ne, kai kaɗai ka ishe su.
Allah saka maka da alkhairi.
Mu kuma ta ƙasa 'yan comment gaban mu da su za mu ba su wuta su ma ta comment.
Insha Allah. Insha Allah, mun gode maka Malam wato Tukur Sani daga Kaduna. Ga wani kira kuma nan da zamu doko. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi, Mustapha Mujaddadi, sunana Muhammad Adamu.
Malam Muhammad Adamu, fata alkhairi, daga nake kira dan wa?
Ina ma fata alkhairi da ina kiran ka daga Kano, Najeriya.
Masha Allah, tumbin giwa, muna jin ka mutan Junior Cable FM.
Wato Mustapha, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ji kan mahaifanka, kuma wannan abu aiki da kake, Allah ya samu a mizani.
Amin ya Allah.
Abin da yake faruwa, Mustapha, kaga mutanen nan, dan Shi'a ba zai taɓa masussuka, masussuka ba zai taɓa ɗan tatsine ba. Abin da yake faruwa shine, kaga na farko ɗan Shi'a kwata-kwata bai ma yarda da Qur'ani ba. To sannan kuma shi can Shi'a akwai abin da in zaka titsiye shi, in duniya zaka bashi, bai isa ya kawo maka hujja a addinin Musulunci ba. To shi yasa dole su samu wannan haɗin kan, kar ka taɓa ni, kar in taɓa ka, tunda akwai abin da na san ƙarya ne, kai ma ka san ƙarya nake yi. Saboda haka to dole sai dai mu rufa, kai ka je a haka, ni ma in tafi a haka. Shi yasa kaga an samu haɗin kai da su da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, saboda kowa akwai inda baya son a taɓa. Ina fatan ka fahimce ni. Tunda kowa akwai inda baya son a taɓa, to shi yasa dole sai dai a haɗu a tsaya a kai haka. Ka tsaya iya naka, ni ma in tsaya iya nawa, tunda akwai inda ni na san ba daidai ba ne, ƙarya nake, kai ma ka san ƙarya nake yi. To amma in ka taɓa ni, ni ma zan taɓa inda baka so in taɓa.
Shine.
Shi yasa kake ga an shi yasa kaga an haɗa kan ahli sunna. Shi ahli sunna duk abin da zai kawo maka, zai kawo maka hujja ne. In ka yadda ka yadda, hujja ne. Ba wani kame kame, ba wani wane ya faɗa. Duk girman malami in ya faɗa abin da san ransa ne, za mu iya ajiye masa kayansa.
Gaskiya ne.
To kaji inda aka samu matsala kenan. Yasa ga duk sun haɗe kai a wuri ɗaya, saboda kowa akwai abin da baya, kowa gindinsa akwai kashi ne.
Kuma kaka abin da ke da ban tsoro, akwai wasu kidayayyu cikin ɓangarorin nan da yake suna da niyya, suna son su faɗi mishi wani abu, amma wasu suna cewa kamar ka ku yi, kuka yi kun bata abin nan ya same su, ku bari ta caccaka musu, ku bar su, ka ku yi. Yasa da ka zo kana magana, shi wani ya kira ka kasa ya ce kamar he ka kai magana, bar su, bar su, shi da zai zala ne, ka bar su, ka bar su. Ka gani me shi ya zai faɗi gaskiya kenan. Na muna ji.
Ai kai wata magana na hankali da kake cewa yanzu in ya ce zai wa ɗan Izala raddi, ba fa ubansa ya zaga ba, uban ɗan Izala ya zaga ba. Maganan Annabi ya rushe.
Gaskiya ne.
Kaga in annabin kake so da gaske, ya kamata kai ma ka tashi ka kare shi.
Haka nan ne.
Amma duk abin da yake fa yanzu, inda a ce ya shiga yanzu, da Allah zai sa ya shiga wannan cikin Usulul Kafin, da za ka ga irin yadda za ku yi da su.
Gaskiya ne.
Da za ka je da 'yan Shi'a za su fito. Inda zai shiga cikin Usulul Kafin, da za ka je yadda za a yi da shi.
Ah, ya shiga wurin na yi magana, domin shi wurin nan hadisan da ke wurin nan over 16,000 fa, 16,000. Ah, masu suke shiga wurin ya ci abinci sosai, ya yi kumatu sosai.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, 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 amin. Masha Allah. Wai hadisan da ke cikin Kitabu Alkafi, littafin shiyan nan, over 16,000. In masu suke shiga cikin wannan littafin na ya yi kumatu, ya ci abinci, wai ina da yawa. Salamu alaikum. Ga wani kira nan ya shiru. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Kabila ne daga Adamawa.
Ta bismillah malam, muna jin ka, duniya na sauraron ka.
Na kira ne maka fata alkhairi.
Godiya, mun gode, Allah saka maka kuma da alkhairi. Masha Allah.
Amin, amin.
Mun gode, mun gode, mun gode. Malam ya yi fata alkhairi, shi kuma muna mishi fata alkhairi. Eh, magana nake faɗi wannan gaskiya ne. Eh, mara masu suke shiga cikin wannan littafin nan Alkafin ne ya ci abinci fa, ya yi kumatu tun bidu ka yayi, domin hadisan suna da yawa. Sama da wato 16,000. Ya ci abinci, ya ci abinci sosai, ya yi kiba, ya yi tumbi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Fata alkhairi, ya sunan ka, daga nake kira danwa?
Sunana Muhammad Faisal daga Abuja.
To bismillah Malam Muhammad.
Mr. Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kana ƙoƙari sosai, don na ga ba kaɗan daga cikin mutane za ka samu waɗanda za su iya fitowa suna irin yaƙi da irin waɗannan wannan mugunyar aƙida. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato abin da yasa ka ga irin wannan haɗin kai ana samu ne, ba yanzu aka fara ba. Dama duk in aka samu mugunya aƙida wadda ba ta da kyau, za ka ga ta tattaro 'yan uwanta marasa kyau sun haɗe wuri ɗaya. Sun samu haɗin kai. Wannan haka yake ko a tarihi in ka kalli ko a Alƙur'ani, haka tarihin duka irin waɗannan miyagun aƙidun yake. Shi yasa hatta cikin Alƙur'ani za ka ga kafirai da suka zo suka tunkari Annabi suka gaya mishi, shine Allah yake cewa waddu law tudhinu fayudhinu. Sun yi fata a ce kai ka ɗan sassauto, ka ɗan jaye naka ra'ayi, su kuma su ɗan jaye nasu ra'ayi, sai a haɗe wuri ɗaya.
You compromise. Na'am.
Sai a compromise, sai a yi ma Allah gyara.
Subhanallah.
Don haka sai sun haɗu kai, haɗin kai, amma haɗin kan banza ne, haɗin kai ne akan a rusa addinin Allah.
Astaghfirullah.
Wannan shine dalilin haɗin su. Kuma shi duk inda ka ga abin da ya shafi son rai ake bi ba addini ba, to zaka ga an ajiye ilimi da gefe, an ɗauki son rai. Ga ilimi abin da yake magana daban, sai mutum ya zauna ya ta kawo wasu shaci faɗi irin nashi, kamar yadda ka ga masu suka in ya zauna haka yake yi. To su ma haka 'yan Shi'a haka suke yin irin nasu, su zauna su faɗi abin da yake ya musu daɗi, abin da bai musu daɗi ba su kore shi. Shi na Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi. Duk wanda yake bin son zuciyar shi, zaka ga Allah ya batar da shi daga ilimi, sai ya ajiye ilimi gefe, sai ya kama son rai shi. Duk wani mai hankali zai gane cewa son rai ake tafiya akai. Amma in ba shi ba, me zai su ma 'yan Shi'an, kamar yadda wanda kulan da ya wuce yanzu ga ya faɗi wata magana, maganan Usulul Kafi, ai su ma suna da hadisai, suna nan da yawa, tarin hadisai.
Su nasu yafi yawa, nasu yafi yawa.
Nasu yafi yawa, gashi nan da yawa.
Haka ne.
Amma kuma ba wanda ya fi fitowa ya yi magana ko ɗaya, saboda mi? Saboda so suke su yanzu a yaƙi da Ahlus Sunna. Su sun ɗan samu a sassauta musu su, a rage musu aiki, haka suke so. Shi kuma dama ya san yaƙin ya yi mishi yawa, idan ya ce ya san masu aiki da hadisai suna da yawa, hatta 'yan bid'a suna aiki da hadisai, su 'yan shi amma suna aiki da hadisai, da sauran dukkan ƙungiyoyin bid'a a sauran suna yin aiki da hadisai. To haka in ya ce yaƙi hadisai ga baki ɗaya jumlatan wahidatan, to aikin zai mishi yawa, ba zai iya ba, zai saurin faɗuwa. Sai dubara ya sa ya kama zagaye, ya je wajen 'yan Shi'a, ya je wajen Kiristoci, ya je wajen 'yan ɗariƙa, a daidaita da su, sai ce to bari ya fara da Ahlus Sunna kenan. Ai kaga da farko ya fara har da 'yan ɗariƙan yake haɗawa.
Kafin ka je gaba, malam daga Kaduna, daga Abuja. Malam.
Na'am.
Da Labari ya nuna Masussuka ya je bikin maulidin Sheikh Ibrahim Niasse da aka yi daga Katsina.
Na'am. Eh. Na'am.
Yanzu Masussuka, ni Fuad Umar ina kira ya zo ya rantsi da Allah kaman karamomin shehun da aka karanta wani ya yarda karamomin nan. Ya zo faɗi gaskiya. To ka gani, sai ya je wurin da munafunci kenan. Abin da aka faɗi tarihi shehu yayi kaza, shehu yayi kaza nan, dukkan na so masu suke zo gamna ya yi imani da wannan abin nan. In bai yi imani da shi ba, me je yi wurin nan?
Yana zaune wurin nan, zuciyar shi tana cewa ƙarya suke yi, yana faɗa ba zai iya faɗa.
La ilaha illallah. Malam Masussuka, ina bugawa.
Ba kaɗan ba.
La ilaha illallah.
Hadisan da yake Ni ina mamaki da yake magana.
Na'am.
Yanzu ya karanta Alƙur'ani, shi Masussuka ɗin yana a cikin Alƙur'ani an ce ai koyi da manzo Allah. Na taɓa jin kayan ɗaya daga cikin su tambaya akan. An ce an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. An ce ai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan. To ina za mu samu hanyoyin da za mu yi koyi da manzo Allah in ka kore duka hadisai, sai ka kawo mana naka?
Haka ne.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kaga dole, amma sai ya zo ya kore waɗannan hadisai, sai ya zo ya kawo nashi shimfiɗa. Ni ban gane gaba ɗaya zaka ga duk wani mai hankali ba zai ɗauka maganganun shi nan ba. Zaka duk wannan haɗin kai da kake gani, haɗin kai ne aka yi saboda ɗan jimma da ɗan jummai ne, ji wasu Hausawa, an haɗu wuri guda a ce taron yuyu. Ya kwance wai uwa kwance ya kwance. Haihuwar guzuma kenan, uwa kwance ya kwance.
Yanzu da ya je wurin da malam Masussuka, da ya je wurin maulidin Sheikh Ibrahim Niasse, ana ce wani rana Sheikh Ibrahim Niasse, ce Maulamu Sheikh Ibrahim Niasse ya fito, Da ya fito ya ga mutane shida suna gaba ce, kaga cikin zuciya malam masu gade ce, eh, kun ji kariya.
Don haka duk kawai Allah
Amma bai faɗi. Amma bai faɗi. Bai faɗi. Kaga ya zafin nan ni ban gane game da yake bugawa ba. Ka gani, ya zo yi adalci, ya yi bold.
Da yake bugawa. A ya daɗe yana planning ɗin irin waɗannan, executing ɗin wannan abubuwan nashi, ya daɗe yana yi, saboda ka san ba yau ya fara wannan da'awar ba. Yanzu ne yana nan yana ta planning, yanzu ne ya gano me ya kamata ya yi. Can da in ka ga 'yan ɗarika in ya shiga rigar su baya raga musu ko kaɗan. Amma yanzu kaga baya magana akan su kwata-kwata, saboda ya gano cewa rigimin ba za ta yi mishi yawa. To amma yanzu da haka ne ya samu ya ribanci wasu daga cikin jahilan 'yan ɗarika, ya kaɗo su cikin fahimtar shi. Sai su ɗauka cewa abin ana yi ne don manzon Allah.
Na'am, na'am.
Yanzu duka wanda yake faɗa haka nan, ai su in ba su gane ba suna cewa sun fi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma gashi ana yaƙi da sunnan manzon Allah kuma suna shiru kuma suna ba da goyon baya su ma. Haka 'yan Shi'a suna cewa suna yaƙi da suna son Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ana yaƙar abubuwan da suka fito daga cikin gidan baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sun shiru da bakin su.
A kaga, amma bayan Shi'a duka ba, domin akwai Sheikh Bibala. Shi yana neman masussuka, amma masussuka ya shiga cikin wani rami ne. Yana neman shi. Ka gani? Amma akwai wasu Shi'an nan na nan, sun nan, akwai wasu da yake wai kagan hullu nan akwai su, akwai ja, akwai fari, akwai baki. Ban san cikin su wane shugaba ba. Amma dai in za ka yi magana wanda kalan hullan ce fika, sai ce, "Hey, shiru," sai kai shiru. Hey! Ka gani, je za ka suke ma mutane da kaga wani zai zo ya yi magana, ce, "Hey, shiru, muna da yarjejeniya da shi. Ba mu taba shi, bai taba mu. Muna da yarjejeniya." Ka kai magana, sai ga mai shi ya janye. Haka suke yi. Wannan kuma magana manzo Allah ke yi, kuka ce wanda zai zo ya yi mada martani, kuka ce, "A kar ya yi." Shi da yan izala ne ku bar su. Amma yan izala, abin da ake karantawa cikin nan, ana cewa manzo Allah ya faɗi, ko ana cewa baban Sheikh Kabir Gombe ya faɗi. Me ake fadiwa?
A ina. Ba dai yin izala ake ba ai.
To ka gani.
Ai da annabin ake.
Ka gani?
Ai da annabin yake yaƙi ba. Da wanda ke yaƙi da sunnan annabi, ai da annabin yake yaƙi. Kai tsaye. Na ji wasu ko a comment section zaka ga suna ta faɗin wai mutum zai iya rantsuwa ya ce wai duk abin da yake cikin hadisai wai daga annabi yake. Ni wallahi ban jin shakku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk hadisin da ya inganta, ilimi ya tabbata da shi ya inganta, wallahi na yarda daga manzon Allah yake, kuma na yarda da shi zan bauta ma Allah, kuma ina sa ran Allah ya karɓi ya yi min rahama akai. Babu abin shakku ciki ai.
Ai, ina abin ya inganta, ina abin ya inganta, manzo Allah shi ya faɗi. Aka ce maka ya inganta.
Shi ya faɗi. Ai babu shakka ai. Me shakku a ciki abin da ake bautawa Allah da shi tun shekaru dubbai, tun zamanin annabi har zuwa yanzu, har zamanin sahabbai ana bautawa. Allah zai bar al'umma su zauna akan bata kuma ba wanda ya iya faɗa musu har zuwa lokaci sai yanzu masussuka zai fito ya gane cewa ba ai daidai ba. Hankali ba zai ɗauki wannan ba ma. Allah da ya sauwaƙa Mustapha.
Mun gode maka, Allah saka da alheri don wa daga Abuja, Nigeria. Excellent contribution. Excellent contribution. Wani abu na nan ba, wasu mutane sun san gaskiya ba su da gangan suke yi. Sun san gaskiya ma da gangan suke yi. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunanka?
Dr. Fuad, barkan ka da dare.
Barka ka dai dan uwa, daga na ke kira?
Kana magana da Sa'ad Adam.
Daga ina?
Daga nan garin Tripoli, Libya.
To Malam Sa'ad, duniya na sauraron ka on Qibla FM kai tsaye, bismillah.
Dr. Fuad, ya kake? Wallahi ni na shigo in ma fatan alkhairi ne kawai, ko da yaushe ina so mu gaisa, sai yau Allah ya nufa.
Na gode, ni kuma ina maka fata alkhairi, Malam Sa'ad.
Allah Ubangiji ya ƙara taimaka, Dr. Fuad, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya dafa maka, ko da yaushe ina ta sauraron ka wallahi.
Allah akbar, mun gode, mun gode.
Abin da kake yi sai dai Allah ya biya ka.
Amin, amin, amin.
Sai dai Allah ya biya ka, muna godiya.
Masha Allah. Na gode maka dan Allah saka da alkhairi daga Tripoli. Shi wannan dan yana karɓan gaskiya, yana son gaskiya. Da ka ji yanda yake magana ma kana gan kamar ya sha ruwan tauhidi. Ya sha ruwan tauhidi. Wanda bai sha ruwan tauhidi kuma ya fara magana na sani. Sai wannan bai sha ruwan tauhidi ba.
Shine kawai. Mu muna magana, duk wanda yake kana process abin da kwakwalwanka da kyau, ka san kaman ana buga wasu games ne da gangan. Ka sani. Ga wani kuma kiran nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello? Salamu rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Kana magana da Lawan daga Tripoli, Libya.
Ah, masha Allah, brothers mu daga Tripoli. To duniya na sauraron ka, Malam Lawal.
Yes. Ina muku fatan alkhairi.
Godiya muke, Malam Lawal. Muna maka kuma fata alkhairi. Masha Allah, mun gode, mun gode, amin. Yan uwa daga Tripoli, Allah kiyaye ku da suke wurin. Ubangiji saka musu da alkhairi. Ga wannan kuma, shi kuma wanda ya kira kuma ya sha ruwan tauhidi shi kuma. Wanda ya kira bai sha ba, na kamo shi, sai ku yi mamaki. Domin wanda ya sha ruwan tauhidi, shi yanda abin shi yake, bai compromise da kowa in ya zo kan maganar Allah da ma'aiki. Ba kan da za a yi ya ce kamar shi da wani da wani, shi da wani ba su da fahimta ɗaya ko suna fada, shi yasa zan tanye ka, ka je ka caccaka maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka husa ta mai shi na bai yi. Bai yarda da wannan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Naziru Sa'ad daga Sabaha, daga Misrata, ƙasar Libya.
Masha Allah, dan uwa daga Libya, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
Wato Zawad, na kira ban san adadi ba, ina son in samu gaisa ni ma fatan alkhairi, wallahi tallahi sai yau Allah ya sa na taɓa samu.
Masha Allah, muna lafiya.
Allah Ubangiji ya taimake ka.
Amin, amin ya
Ina mika ta'aziyya na dakta.
Allah jikan shi, Allah jikan shi, Allah jikan shi, Allah mishi rahama.
Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Na kira ma fatan alkhairi ne wayannan mutane kuma Allah ya ƙara tona asirin su.
Amin, amin.
Allah ya ƙara tona asirin su.
Amin, amin ya Allah. Dan uwa daga Misrata, Allah ya saka maka da alkhairi. Gani shi ma sha ruwan tauhidi. In ka lura ka gane wanda suka sha ruwan tauhidi nan, ka gane wanda ba su sha ruwan tauhidi kuma ba. Ka gane. Wasu kuma ruwan tauhidin sun karɓi ba su sha ba. Ya Allah. Wasu kuma da suka sha rabi, abin da aka ce ka sha ruwan tauhidi nan duka, shi ya sha rabi, ya rarraba sauran kuma wai zai ba wasu mutane, ba wani, ba wani, ba wani, alhali duka kuma Allah aka ce ka ba. Ka sha ruwan tauhidi ba. Ka sha ba. Ba ka sha ba. Bisa waɗanda suka sha ruwan tauhidi, idanunsu na da ƙarfi ne, ba su compromise. Ba su compromise abin nan. Sai ka ce wasan ƙwallo ake yi. Ana maka batun Allah da ma'aiki, sai ka ce wai kai za ka mara ma wani baya, ka taimake shi, ka goya mishi baya domin me? Ya caccaka magana manzo Allah domin ya bata ma wasu malumma rai, malaman ransu ya bata. Eh? Kai ransu ya bata. Yasa in yana nan wani ne cikin wa'annan mutanen da suke support wanda suka zo da wannan tafiya irin na su malam Masussukan. Wannan mutanen da suke support su da daman su ba su ƙauna wasu malumma, ba su ƙauna irin su Nur Tauhid, ba su ƙauna irin su wato Sheikh Jalo Jalingo, Sheikh Kabir Gombe, ba su kaunansu. Shi yasa in suka zo suka mara ma Sheikh wato Masussuka, suka goye bayan shi, in ya je ya caccaka maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sheikh Kabiru Gombe da wasu malaman ya bata, she ka gan wa'anda suke fada ko ba su kaunan su Sheikh Kabiru Gombe, she suna murna, wai kun gan ko an taba su, ya yi musu kyau, yi musu kara, yi musu kai ka sai ya san yanda yake musu, yi musu. Amma ya manta kaman ba su aka zage suka yi hushi ba. Maganar Rasulullah ne aka zo aka caccaka, yasa suka fito suka nuna bacin rai. Shi na gan kamar an samu wani alkhairi kenan, bai san yana taimaka a yi abin banza ba ne, shi bai sani ba.
Ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam daga Dr. Fuad.
Eh, wannan wato Sheikh Abdulaziz daga Ivory Coast shi ke tare da mu. Fata alheri, Sheikh.
Haka ne, muna lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau. Duniya na sauraron ka, Sheikh. Sanni kadi.
Sannu da ƙoƙari, na ji kana ta yi ma waɗannan 'yan uwa namu 'yan ɗarika nasiha akan shirunsu da sun kai bisa ga wannan mutumin mai wanda yake nan yana ƙoƙarin rosa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa suna ikirarin cewa su Muhammadawa ne. Gashi kuma wani mutum ya fito yana cin irni ga hadisan manzon Allah sallallahu ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi na isar da saƙon addini da Allah ya umarne shi da ya isar. Ya isar zuwa ga al'umma. Sannan wani mutum a yau ya zo ya ce
Oh, Sheikh Abdulaziz, sake kira. Sake kira, wani ya ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh Fuad.
Na gajiya dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Safiyu Mujtafa Bari, ina kira daga Malaysia.
To masha Allah, malam daga Malaysia. Kana live on Cable FM, duniya na sauraron ka.
To na gode, Sheikh Fuad. To ni mabiyin Alkur'ani ne.
Zanna.
A'a, hadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ah, da ka fahimci Qur'ani kenan, dole ka fahimci Qur'ani. Masha Allah. A yanda ka faɗi ka saya wurin da ce na firgita na ce a yanzu za ka fahimci abin kenan. Eh? Masha Allah.
Ai ko saboda tsoron wasan wuta ai na kauce ne sai to ni
ka huta kawai. Ya Allah. Ya Allah.
Sheikh Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya ana ba mu gudunmawa, muna karuwa sosai.
Alhamdulillah.
Wallahi kuma ta hanyar kafan nan taka wallahi da yawa an fahimci yadda gaskiya take, musamman yadda take gayyato malamai ahli sunna. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Tauhid malamin mu, Allah ya gafarta
mishi. Ya Allah. Amin, amin ya Allah.
To na gode, Sheikh.
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah. Sheikh Abdul Aziz, kai haƙuri da zuwa an buge ka sanda dawowa. Bismillah, Sheikh.
Wallahi na ce kaga wannan ya nuna a hili cewa ikirarin da suke na cewa su Muhammadawa ne ba gaskiya ba ne. Domin inda gaskiya ne da sun fito sun ba maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, da sun ba sunnar manzan Allah kariya da jininsu da dukiyarsu da iliminsu. To amma yanzu da yake magana ce wadda ikirarin ta ne suke, ba da gaske suke yi ba, ai kaga sun ja baki su yi shiru. Sai masoyan manzan Allah na gaskiya su suka fito. Masoyan manzan Allah na gaskiya su suka fito da dukiyarsu da rayukansu da iliminsu, suna nan suna ba manzan Allah kariya, suna ba sunnar manzan Allah kariya. Amma su sun yi shiru. Da Allah da Fu'ad da a ce Jawahirul Ma'ani ne ya ɗauko yake caccaka shi kamar yadda yake ma Bukhari da Muslim, za su yi shiru?
Ah, da ya ji magana, da ya ji magana.
Ba zai yi ba su yi shiru ko na ɗaya rana, wallahi da kaji su duk inda suke sun fito. To wannan ya nuna da shehunan su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne ke da matsayi a wurin su? Kaga wannan ya nuna shehunan su sun yi matsayi a wurin manzan, sun yi matsayi a wurin su fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu suke cewa wai mu ne makiyan manzan Allah sallallahu, kuma mu muke tsaye dare da rana mu caccaki shi'a da suke ƙoƙarin kama sunnar manzan Allah hari da sahabban manzan Allah. Bal ma sahabban manzan Allah ma muke ba kariya. Sahabbai ba ma manzan Allah kan shi ba, duk wanda ke ƙoƙarin kare sahabban manzan Allah daga waɗancan mutanen masu tsine ma sahabban manzan Allah, masu la'anarsu, masu zagin su, masu kafurtar da su, suwaye ke ba da kariya ga sahabbai? Suwaye? Ba ala sunna ba ne? Wane ne daga cikin su kaji ya zo ya daura lacca yana ƙoƙarin ba sahabban manzan Allah kariya? Ina daga cikin su wanda ya haka? Suwaye yake yin haka? Ahla sunna.
To wanda ya yi tsaye da ilimin shi da dukiyar shi akan kare sahabin manzon Allah sallallahu, to ina ga manzon Allah sallallahu alaihi da kanshi? Ya kake gani ana maganar manzon Allah? Kakin wannan shine ya nuna ahlus sunna mu ne ke da addini na gaskiya, kuma mu ne wanda an masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, wanda Allah ne da kanshi ya umarne mu da wannan soyayya da wannan bin tafarki nasu, muka yi tsaye a kan shi da dukkan wani abu da muka mallaka. Kaga amma da ya san bai da dama, bai iya samun ahlus sunna, sai ya gudu wajen 'yan ɗariƙa su ba shi kariya. Kasan da ganin wannan abun, kasan dai 'yan ɗariƙa gaskiya abun da suka yi wawanci ne babba. Wawanci ne ba ƙarami ba.
Eh, ni dai gaskiya sai kagan shi Kitabu Alkafi na Shiyawan. Adadin hadisan da ke ciki 16,199. Na ce in masu suka shiga wannan gonan ya yi kumatu sosai da tumbi ya ci abinci. Hadisan suna da yawa.
Gaskiya.
Tun da shi ya ce yana caccako wani ya kamata shiga wurin nan. To kaga wannan rashin shiga wurin nan, wasu na kira kasa suna ba shi haƙuri, wasu wai kar ya ji da ni, amma ni na son haɗa su fa da ni. To yanzu in shi yana yin saboda Allah ne, Sheikh, ba gan kaman dole ne shiga wurin kuma ya caccako ko a ji abin da zai samu ba?
Ƙwarai, amma wannan ga wanda ke yi saboda Allah, inda saboda Allah yake yi. Yanzu ala sunna da suke yi saboda Allah, saboda Fuad, baka gani ba in ɗaya daga cikin ala sunna, mu a cikin mu ma ala sunna, idan wani mutum ya yi sake ya karkata, baka ga yadda ake fuskanto shi ba da raddi, ana mishi raddi, ana ƙoƙarin maido da shi ko ya dawo ko kuma a yaƙe shi ta hanyar hujjoji. Amma su kaga da yake ba dan Allah yake yi ba, yana da wata ajanda ne, yana da wata kwangila ne da aka bashi ta ka je ka rusa wannan Bukhari da Muslim, saboda in ka rusa Bukhari da Muslim to abu ne mai sauƙi duk wani littafi a rusa shi. Shi yasa suke farawa da Bukhari da Muslim, saboda in ka rusa Bukhari da Muslim to duk wani littafi ba magana shi kenan. Sannan kuma in aka gama da shi sai a dawo cikin Qur'ani, shi ma Qur'anin a yi mishi gyara. Domin wanda duk ya rusa Bukhari da Muslim to ba zai bar Qur'ani ba, Qur'anin ma ba zai bar shi ba. Domin dukkan wani doka da take cikin Bukhari da Muslim to akwai ire-irenta a cikin Alƙur'ani. Yanzu baka karanta ba a cikin aya ta Alƙur'ani da wannan masu suka na ji shi ya kawo hadisi yana cewa wai ga wani hadisi yana cewa man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin shi ku kashe shi. Sai ce wannan ta'addanci ne saboda Allah yana cewa la ikraha fid din. Ka gani? To kuma ya manta cikin Qur'anin ko ya ɓoye dan dai ya cimma wata manufar tabbatar da al'umma. Ya ai a cikin Alƙur'ani ne kuma Allah ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billah, qatilul ladina la yu'minuna billah, qatilul ladina لا يؤمنون بالله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية جزية عن يد وهم صاغرون. Allah ce ku yaƙi waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, sannan ba su yi yin addini irin na gaskiya. Har yaushe? Allah ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai sun ba da jizya hannu da hannu, cewa sun ba da kai ga musulunci, musulunci ya jagorece su, ya ɗora musu dokokin da yake buƙata a halin suna kaskantattu. To kaga wannan aya menene bambancin ta Fuadu da wannan hadisi? Da ya ce a yaƙi ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, sannan ba sa yin addini irin na gaskiya, ma'ana addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ku yaƙe su har su yi addini na gaskiya, ko kuma su zamo sun ba da kai ga musulunci, cewa musulunci ya jagorance su, ya ɗora musu dokokin da yake so. Ai ko hadisi haka ya ce ko? To kaga idan aka gama da Alƙur'ani da hadisi da hadisai, za a dawo kenan, tunda akwai ire-iren wannan ayoyi, ire-iren wannan dokoki a cikin Alƙur'ani, shi ma a zo cikin Ƙur'ani shi ma a fuskance shi. Ka gani? To amma ba zai yi ba yanzu ya fara da Alƙur'ani.
Saboda in ya fara da Alkur'ani kai tsaye kenan an san Kirista ne, an san ba musulmi ne ba, an san wani addini yake daban. Amma bari ya faro daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a dawo a fuskanci Alkur'ani a ƙarshe. To kaga wannan shi ke nuna ba addini bane addinin Allah, addini ne na shetan, shetan ake ma aiki, kuma ba za a ci nasara ba, saboda Bukhari da Muslim Allah ya ba su karbuwa a cikin zukatan musulmai, kuma ya saya su su ne matsayin jagora ga dukkan wani littafi da ake addinin musulunci a kan shi. Wanda suka yi ƙoƙarin kawo musu hari ba su ci nasara ba tun gabanin shi wannan mutunan, balle shi yanzu ya zo ya yi. Kuma ahli suna sun yi ƙarhin shi. Ahli suna da duniya ta taran ma ba ta iya yin komi da su ba, ta gaza addinin sunna ya ci gaba da yaɗuwa. Kai a yau za ka zo da baka karanta komai ba, baka san komai a cikin addini baka ce da shi kai za ka iya rusa sunna, wai har da cewa wai daga yanzu masu ƙarya sunna an ƙare da su, za su zama khabaru kana, sai dai labari wai wanda ya wuce. Saboda Allah zai iya yin wannan, masussuka zai iya haka? Ba zai iya ba. Ka gani kenan. Dan haka wannan ya kamata 'yan ɗariƙa su gane cewa wannan masussuka wayo yake musu. Saboda mi? Saboda ya samu sassauci, ya zamo daga ɓangare guda kawai ake yaƙa shi, sai ya koma ya zo ya laɓe da su, ya nemi haɗin kai da su saboda ya sa su sassakata mishi. To amma ai kaga Allah ya samu mutanen da suke da hankali, kuma waɗanda Allah ya ɗan sa suka hango, sun ɗan fara faɗaka da cewa fa wannan bai kamata ba. Bai kamata ba ce sun ba wanda ke ƙoƙarin rushe addinin musulunci, mai ƙoƙarin rushe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi haɗin kai akan ya rusa sunnar manzon Allah sallallahu, sannan kuma ka dawo kana cewa kai mai son manzon Allah ne, kai mai bin manzon Allah ne sallallahu alaihi, kai masoyin manzon Allah ne. Kaga wannan bai daidai da hankali ba. Shi yasa Allah ya sa wasu daga cikin su sun fara ganewa. Muna fatan Allah ya sa su gane su duka.
Amin, amin.
Allah ya faɗakar da su.
Amin ya rab. Mun gode ƙwarai Sheikh Abdulaziz daga Ivory Coast. Allah saka da alkhairi. Kun ji karatu. A kun ji ko? Kun ji yadda yake magana direct. Abin nan adalci ya kamata yi. Kuma in kana yabu, in dai ka yi imani kamar kana gan gaskiya ne, shi kana yin abin nan, to ya kamata ka yi shi yadda za a fahimci kaman kai ka imani da abin gaskiya ne, ko da kana kan bata, she su malamai su san da za su engage ka. Amma arin kai kana zo ka yi magana, ka ce za ka yi magana kan hadisai, amma hadisai wanda suke wani ɓangaren ga ban taba wannan na hadisai ɓangaren shi ya baka tabawa, amma nan ga ka zo ka taba wannan, gwada kaman ba saboda Allah ba ne. In ba haka ba wannan lissafi da ba yi. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
A muryan ga sai kama da Malam Abbas shine?
Ba shi ba ne wannan, Mu'azu Ƙwaro uban wake ne.
A uban wake na wake kuma ba shi ba ci shi da tankwa. Eh, nan kuma ka zo uban tankwa. Bismillah Malam uban wake. Muna jin kon Cable FM.
Baki Mustapha Adu.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ji kan Malam Dr. Tauhidi.
Amin ya Allah.
Wato Mustapha Adu shi masussuka. Ana ji na?
Muna jin ka.
Yawa, shi katon ƙauye ne. To sai zamana duk gayye shi sai dai je kwasa cikin ƙauye, wallahi ba dai cikin binni ba, bai da kaso a binni, sai dai ƙattin ƙauye. Muna tare da su jibge nan a cikin Katsina. Amma wallahi dukansu mutanen ƙauye ne. Bayan Allah, mun tausayi.
Ba waye ba.
Wallahi ba su waye ba, kuma ba sa iya fito na fito ta hujja, ba za su iya ba. Saboda ni na san su, sun san ni farin sani, saboda ni da har sallah ina yi a masallacinsu, babban masallacinsu na Katsina, tun ina ɗan yaro.
Na'am.
To amma sallar da suke yi ma wallahi tallahi Mustapha Adu za ka ga ba wai irin tamu bace ba, irin wadda muke yi.
Dan sai ka ji sallar isha in ana yi, sai ka ji ba a bayyana karatu. Su shiru, wani bi kuma in sun ga dama su bayyana. Kaga wannan abu ne kawai suke yi kamar shirme, kamar ba addini ake yi ba.
Lokacin nan da aka shiru sallar isha ya ce an shiru ba bayyana wanga, kila wani ba ke karantawa ka sani ba, kama kana siye baya, kana siye baya, eh, abin ya yi ban tsoro sosai, eh, ban tsoro.
Wallahi.
Zan ce malam daga murya, malam daga murya, ba ji, ba jin karatunka, daga murya.
Ai wallahi Malam Fu'adu, za ka gansu cikin lunguna suke, kamar da mai tatsi ne yake samun lungu ya gina gida. Wallahi
lungu wani kawai sha za a gina wani abu wurin a kira shi gida.
Wallahi ka ga gida lungun ma, wallahi duk isu isu ne za ka gani a cikin wuraren.
Wani ya knock is off the line. Sake kira, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya suna dan wa, daga nake kira?
Ibrahim ne daga Jama.
Masha Allah, to Malam Ibrahim daga Germany. Welcome to Kibla FM.
Masha Allah. Mustapha Ado, abunda muke so mu gaya ne ko mu ce game da masussuka. Gaskiya dan uwa da ya soka yanzu na ji ya ce yan kauye yake kwasowa da yawa. Kuma haka ne.
Ka ce haka ne. Dan uwa daga Germany. Kana ji mu? Dan uwan ya samu matsala. Lan shi ya yana nan kuwa, amma mun ji shuru. To, ce wow. Wai haka ne ya zo ya gaskata maganan previous caller nan. Maganan dai shi dai gaskiya ke nema wo. Gaskiya ke nema. Tun ka faɗi gaskiya. Ka kai wani deal da wai wani ɓangare kaza, kaza, ka san kaman kazan ga ba kaza ba ne, amma kana fada da wani, shi yasa shi kuma yana fada da mishi, shi yasa ya caccaka abin da suka imani da shi. Kai kuma ka san ka ba abin da suka imani da shi nan gaskiya ne, amma ya caccaka domin ka ga an husata su, an sa musu zafi, sai ka ce, "A yana yi musu, yana yi musu." Yana yi mawa? Yana ma Rasulullah dai, ba su yake yi ma ba. Ba su yake yi ma ba. In ka use common sense ka gane. Isan wani na yi wani abu, in aka ce ya zo da hujja, ba laifi ba ne. Amma in ka je kana support mai shi domin dai kawai wai domin ya fusata wasu. A'a. Ba daidai ba ne. Mun gode ma Allah. Ta wani rubutu ne a bai clear mai shi yake so ya faɗi ba. Amma gaskiya shi gaskiya ne. Munafuci munafuci ne. Za ka ga mutum wai shi ya ki Sheikh Kabir Gombe, bai kaunan shi. Shi yasa in wani ya tashi yana caccaka maganar Rasulullah, igan Sheikh Kabir Gombe ya hushi, shi ta ashe magana ya dame shi, to ci gaba ka ta yi. Shi yana support masussuka. Wai ci gaba ka ta yi, hadisan nan caccaka su, ya so ci gaba yana gan irin su Sheikh Kabir Gombe, irin su Nur Tauhid suna hushi. Sheikh Lawal Triumph ya gan suna fushi, shi ya ce kama haka yake so. Wai yana musu, ashe yana musu zafi, ci gaba kai musu. Amma ya idanun shi ya fita inda abin yake, hankalin shi ya bar inda abin yake saboda kiyayyan wannan malaman nan. Ya manta kama abin da yake cewa a ci gaba a ji a yin nan, kaskantar da Rasulullah ke yi.
Ya manta reni Rasulullah ne, amma saboda kiyayyen shi ga wannan maluman nan yake support ya ci gaba jayi. Ba gaskiya, ba su son gaskiya, ba su son gaskiya sam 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 sam. Kuma ga gaskiyan nan karara. Mutum ka process wannan, kaga lissafin da suke yin, lissafin hagu-hagu ne, na hagu-hagu ne. Ba wani lissafi na dama-dama, duk hagu-hagu ne. Hagu-hagu. Me shi dai yana fada da kai kawai. Ko me za yi maka bata maka rai da shi, amma in abin nan ma ko da ya taba abin da shi kuma imani da shi ne, ba ruwan shi, tun da kai abin ya dame ka. Ya Allah, za mu doki bonus call na mu kula line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, ni ne na dawo.
Danwa, ka ce kana kira daga Germany. Germany nan akwai wani unguwa cikin Borno ne da ake kira Germany, ko da Germany dai ne, don networking ga gaskiya abin kaman Germany gida ne. Na ina ne?
Ko?
Eh?
Germany?
Eh, na ce networking nan daga Germany suna da network mai ƙarfi ne, yadda na aka kira wanda nake tambayan ko daga Borno ne Germany, akwai wani unguwa Borno cikin da ake kiran Germany.
Ah, gaskiya ne, akwai abubuwan da na sa a waya na, na samu wani call ne ya kira ni sai layin ya wuce.
To bismillah, muna jin ka.
To abun da na zo in gaya ne shine kan Masussuka da dan uwa ya soka yanzu, naji yana magana yake yan kauye ne Masussuka ke ta kwasawa yake ta gaya. Ni na gani gaskiya, na tabbata da abun da ya ce, na ga mutane da yawa yan kauye ne. Ba sai suna bin Masussuka ba su da hujja. In ka ce saboda mi kake bin Masussuka, wallahi sai ka gani sun ce, in ka kawo musu ka ce to yanzu a cikin addini in aka rushe hadisai anya akwai addini? Sai su ce gaskiya babu. Sai mu ce to saboda mi kuke bin Masussuka? Kullum Masussuka, Masussuka, Masussuka kuna bin shi, mi yake kara muku? Wani ilimi yake kara muku? Ku zo kitab sunna ya fi. Sai su ce a Masussuka shi yana kara Qur'ani. Na ce to ku ba ku kara Qur'ani ne da sunnan manzan Allah? Ba ku son ku ji manzan Allah, maganan manzan Allah? Ba ku iya tabbatar da wanga gaskiya maganan manzan Allah ne? Ba su da hujja. Duk wanda ke bin Masussuka, maganan gaskiya Dr. Fadu, ba su da hujja. Kawai suna magana ne akan iska kawai. Kuma wallahi ba masu ilimi ne ba.
Mun gode maka, Allah saka da alheri. Wasu na magana da kai iska, ba su da ilimi. To shi kuma nashi contribution kenan. Ga wani kiran na bonus call. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Mr.
Dan waya, sannu ka da sunanka, daga nake kira?
Yawa, kana magana da Yusuf Ali Sha'ibu daga Nigeria, Delta State.
To bismillah, dan uwa Malam Yusuf daga Delta State. Muna jin kan Kibla FM.
To Mr. Fuad, na ga ta naku kun rubuta muna jiran Masussuka ya zo ya menene da 'yan Shi'a ko? Yawa, to ni da Mr. Fuad, gudunmawa na anan shine gaskiya ina tunanin Masussuka ba zai dira kan littattafan 'yan Shi'a ba da kuke magana. Saboda gaskiya ni ina ganin kamar bakin su ɗaya da 'yan ɗariƙan da su 'yan Shi'an da su Masussukan. Saboda in za ka yi la'akari, ai kwanan nan an yi maulidi a Katsina ko? Kaga kuma Masussuka a wajen maulidin, kuma idan za ka duba sun haɗa baki da su 'yan ɗariƙar Tijjaniya da su 'yan Shi'a. Gaskiya ni ina ganin kamar Masussuka ba abu ne mai yiwuwa ya taɓa littattafan su. Ina ganin kamar daman contract ne wannan abun, 'yan izala kaɗai yake so ya yaƙa.
Ba yi saboda Allah kenan.
Su ba su gane ba. Na?
Ba yi saboda Allah kenan.
Gaskiya ina tunanin ba don Allah yake wannan abun ba. Kuma kana jina, Mr. Fuad?
Na'am.
Kuma ni ina tunanin gaskiya wannan abin da Masussuka yake contract ne. Kuma idan ka la'akari su jahilan cikinsu da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙan, idan ka tambaye su me yasa suke Masussuka, za su ce su dai ban sani ba, ko idan dai yana yakan ɗan izala ne kawai. Su babban bakin cikin su su ga ɗan izala ya ce musu a daina bautar shehunai, a daina tawassali da shehunai, shine babban bakin cikin su.
Saboda ni akwai wanda muke tare da shi a nan, dan shi dan Tijjaniya ne. Nake ce mai to ga magana dai, Masussuka ya ce bai yarda da Isra'i Miraji ba. Sannan kuma Masussuka ya ce azabar kabari ƙarya yake. Sai ya ce eh, ya san da wannan, amma shi yana tare da Masussuka. Haka kenan.
Blind following. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shaykh Fuad, na tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, ai na hayaki, na san dole ka fito cikin kogin, gashi ka fito cikin kogon kuwa. Ka fito dole.
Hayaki ya biya shi ne. Sai ce ba na fasa rami, rami na kullo ba.
Ah, sanda dawowa domin ka yi wani tafiya, alhamdulillah ka dawo lafiya. Shehu, abin da ake kai yanzu nan adalci ne aka ce malam masu suke ta yi, domin kaga littattafan hadisai wanda kullum yau da kullum ka ga masu suka tashi shi kaga yana caccaka hadisan da ke cikin Buhari, Muslim da su Tirmizi da sauransu ta wurin ahalus sunna generally. Amma ta ɓangaren shi'an nan, littattafan hadisansu, hadisan ya fi yawa ciki, ya fi wannan nan, amma bai shiga wurin yana kawo wannan na caccakawa. Aka tambaye shi, shi ya ce wai tsakanin su da su akwai fahimta da fahimta mai kyau, shi yasa ne bai shiga wannan wurin da nan ina yi saboda Allah. Ka gani nan na ce kamar ya kamata domin a tabbatar yana yin saboda Allah ne. Littafin wato Kitabu Alkafi yana da hadisai 16,000, no, 16,000 da wato 199, shi yasa 16,199. Wannan Sahih Buhari na da 2000 and change. Kankani ne littafi compared to wanganga, amma ya ki shiga wannan wurin kuma zai ci abinci sosai. Shehu, me kuke jira? Domin na san kada shi kuna da wani yanga ta gefe.
To, sai fa kafin dai in ce wani abu, ina son yi da dan ta'aliki zuwa ga yan uwa, especially waɗanda suke kiran kansu hasatan ahli sunna, waɗanda suke kiran kansu haka, ko da yake ahli sunna ita suna ce waton shamila wanda take ta ƙunshi kowa da yake yana aikin Allah da annabi, shi ma sunan shi kenan. Da yawancin yan uwa ina jin suna maimaitawa cewa ayyan Tijjaniya da shi wato sun hada baki ne, kamar wanda ya sauka yanzu nan kafin ka hawo akwai hadin baki. A'a dan uwa, kafin fa ka yi magana irin haka ya kamata kana da tabbaci, tabbaci kwakwara wanda yake in Allah ya tambaye ka dan uwa, to menene hujjanka? Fa'ati bi burhanik in kunta min as-sadiqin. Kaga wurin fa zuwa da burhananka zai yi wuya, saboda me? Ba ka shaida ba. To shi yasa ta'aliki ne zuwa ga yan uwa su yi ƙoƙari su kiyaye halsunansu, saboda ita halshe, hannu, kafa abubuwa ne waɗanda za a yi musu tambaya a ranar tashin kiyama. Alhamdulillah, wato muka komo kan maudu'inmu, maudu'in da ake kai shi ne shi wannan bawan Allah Masussuka. Wato ni ga nawa fahimta, Sheikh Fuad, fahimta kuma ya bambanta kowa da iya gwargwadon yanda yake fahimtan ababensa. Ni ga nawa fahimta da wata karatun shi wannan bawan Allah da na ji, ya ce wai ba yana fada da dukkanin hadisai ba ne, sai dai hadisin da yake waton ya ci mutuncin annabi, ko ya saba da Kur'ani, ko bai nuna ingancin waton martaba na annabi da wasu haka. To in dai ya samu wasu hadisai da yake ba su saba da irin wanga halayyar da ya fari ba, to shi ba ruwan shi.
Bai ma kallon su balle ya yi ma mujadala da su, saboda duk abin da sun ke koko suka faɗi abubuwa ne wanda yake ya dace da Alkur'ani. Kaga wata fanni wannan zance nashi ya yi daidai, saboda ai ita hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda take sahihiya, duk abin da za a ce ita ta fade ta, to za a same ta cikin Alkur'ani. An same ta, an same ta. To wanda ke kawo matsaloli da yawa kamar wanda ka faɗin ka, su wa'ancan sun tattara hadisai ba ƙananan hadisai ba. To shin ya shiga ciki ya binciko su hadisansu su ma ya inganta duk baki ɗaya, sahihai ne, masu kyawo ne, ko a'a su ma za a iya samun musanya wanda yake waton suna sabawa, suna taba janibi na Annabi, ko suna taba janibin iyalan Annabi? Ba mu ji komai daga wurin ba. Kaga a nan wurin ina ra'ayi da waɗanda yake suna cewa bai yi adalci ba, saboda inda za ka yi haka ka shiga nan, sai ka shiga ko'ina, ko'ina ya kamata ka shiga, ka taka ko'ina bisa kan gaskiya ke. Amma tun da ba samu haka ba, kaga za a yi wata tunani daban da kai, tunanin kuma zai iya tabbatuwa. Shi yasa a wannan fannin kuma muna tare da waɗanda sun ce ya kamata da ya musanya, ya shiga wurin kuma ya fito da hujjojin, kar ya saya wuri guda kadai.
Shehu.
Muka komo back to ƴan uwayenmu Tijjaniya. Su kuma muna ji wasunsu su kuma akwai masu murna da farin ciki. Saboda me? Saboda a ƙashin gaskiya suna da wasu wato misunderstanding tsakaninsu da yan uwayenmu yan Izala. To wannan kuma ga ana jin daɗi don saboda me? Masussuka na sussuke wa'anga. Kaga wurin kuma munafunci ya zauna. Abinda za ka yi shi ba saboda Allah za ka yi shi ba, duka aikin banza ne. Shi kuma ka shedi ne zuwa ga yan uwanmu. Kafin ku yi murna, ku tabbatar da abin da masussuka ke yi gaskiya ne, ya kamata ya tabbata cikin zukatanku, wallahi tallahi tsakaninku da Allah gaskiya ne. Ba wai kuna yi ne saboda ku bata da wasu rai ba. In dai haka ne, to kun yi aikin banza, kuma Allah zai tambaye ku. Gaskiyan zance ke.
Shehu.
Na'am, Shehu, ina jin.
Shehu, na ce ba ina son ka kawo mini hadisai guda 10 wanda Masussuka ya fito da su ya ce ya yi imani da su.
Well, bisa ga kashin gaskiya, kaman wanda zan iya faɗa maka a yanzu nan shine shi wanda ya faɗi na ji, ba wai ya karanto hadisai ne ya ce wanga hadisi na yadda da shi ba, wanga na yadda da shi ba, a'a.
To shi nake buƙata ka yarda da shi, ka yi imani da shi. 10, ba ni 10.
A'a. 10 da ni ko guda ban yance ga wanda shi ya buɗe baki.
Very good. To shi yasa wannan wurin da na ce maka kaman wannan Hausan da ka yi da zun nan Hausan yaudara ne, wanda ka ce wai ya ce wanda bai cikar da Kur'ani ba ba ruwan shi. Wannan nan daban ne o. Tambayan shi ne wannan. Wannan nan ana zuba toka ciki da mutum ne da wannan maganar nan no. Amma ka zo da maganar nan kan yanda na yi, ka tambaya ba ni 10 wanda yake ka yarda da su, ka imani da su. Cikin Sahih Buhari ne, cikin Muslim ne, cikin Tirmidhi ne, ka kawo.
Abin da shi ya faɗi na ya ce wa hadisan da ba su wato cin mutuncin Annabi ba, su bai yarda da su ba. Kaga a bakin shi wannan lafazi.
Jasa na cewa kamar waɗanda ba su ci, waɗanda bai sa su cikin wannan ba, ya kawo 10 wanda ya imani da su, ya yarda da su kamar gaskiya ne, tabbatacce hadisi ne manzo Allah ya faɗi 10.
Wanda maganan kanga kuma ya zama hujja sosai.
To ka gani?
Hujja ne da ya kamata inda ya maganan nan shi kuma ya ce kaman hadisi kaza.
Aha. To wannan maganan nan in ya faɗi wannan maganan nan ya rusa tafiyan shi nau, almajiran sun gudu.
Kare.
In ya faɗi wannan ya rusa abin.
Ya zama dole.
Ya faɗi wannan ya rusa, domin Kur'ani zallan na ya bata shi kenan. In ya faɗi wannan. Shi yasa wannan kuma muna kan bakanmu ya kawo.
Qur'ani zallan ba ana suna ne faɗi ne sai ba gaskiya ba.
Ah, gaskiya ne, yana amfani da hadisai, amma ni ya faɗi wanga da bakin shi. To wannan nan na ce maka ya bata tafiyan shi nake da sai yasa bai yarda ya lissafo 10 nan.
Abin da yasa na ce zama gaskiya, na taɓa jin wata program da an ka tambaye shi rako'o'in sallah ko kuma yanda suke sallah, suka ce yanda kowa ke sallah haka suke sallah.
Ka gani?
To ka gani, in kuma yanda kowa ke sallah haka kuke sallah, ashe Qur'ani zalla ba ta fito ba ke. Saboda na taɓa jin kayi wani koshin musu a kawo maka sallan Maghrib, raka'o'in Maghrib cikin Alƙur'ani. Kaga ya gagara wani lokacin.
Gaskiya ne.
Ya gagara.
Kuma sai kana ji na sai abin da ke cikin kuma ne, wato Ubangiji ya ce wai a yi musu biyayya sannan ka yi ma manzo Allah kuma biyayya.
Saboda waɗannan
To yanzu muna so wanda ya ce a Qur'ani zalla ya bambanta muna wani irin biyayya ke ma wato Allah, wani irin kuma ke na Rasulullah. Dole akwai bambanci.
Ai sai fa ni na ganin ma ana muna wahal da kanmu ma ne. Qur'ani zallan sun yi suna ne kawai.
Inda faɗi
suka ba kansu don ka san ko kowa na son ya samu wani abin da zai dangana kai a kire shi da wani abu. Amma a yi aiki da shi kawai bai yiwuwa. Bai yiwuwa kamar mutum ka ce ne a'a za ka yi ta cin abinci ba ka shan ruwa. Ka ga ya yiwuwa.
Ya yi wuya.
Saboda ita rayuwa da kanta cikin ruwan take. Haka Allah ya ce sun sanya rayuwa a cikin ruwa. To haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ruwa ne wanda yake in mun ka tauna abinci, ita ce Qur'ani, dole ne mu sha ruwa saboda abincin ta samu makwanci.
Gaskiya ne.
Yanda dokan yake ke.
Domin da aka ce shehu da aka da Allah ya ce mu yi mishi biyayya, kagan biyayyan da za yi ma Allah ciki ya kamata ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka yi da kuma Allah kada ita Allah ko? Amma wanda za ma manzo Allah nan, wanda za ma manzo Allah nan ba wanga guda biyarin gaban ne, su daban ne. Wannan nan shi nashin nan wato yayi magana ya bayyana maka inda za ka yi su kuma ka yadda ka yi shi haka nan, shi na manzo Allah na kenan. To wannan lokacin nan dole shi ka zo hadisai, dole.
Kwarai.
Ka gani, shi ka zo hadisai. Ka gani.
Ai shi Allah bayan da ya rattaba maka waɗannan rukunai guda biyar gaba ɗayansu. Kaga cikinsu ba ka iya kabar ko guda. Ko guda ba ka iya kabar. In ka bar ɗaya daga cikin cere na ƙarshe in ba ka da iko, liman istata'a ilaihi sabila, ita ce haji. Wannan Allah ya bar ta haka nan saboda akwai masu iko, akwai waɗanda ba su iko ba. To amma sauran sallah, azumi, zakka, wannan wajibi ne in kana da iko ka yi su. Balle ita sallah uwa uba. Ita sunna kuma na Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai adadi wanda yake in ka jeranta ta baka yi ta ba za ta iya bata maka farilla. Ita sunnan kenan. Amma barinta ɗaya ba zai bata maka farilla ba. To ka gani, to ashe sunna abu ne mai muhimmanci sosai. Inda ce ba ta da muhimmanci, da Allah zai cewa ku bi ni, ku bi Annabi Muhammadu. Ita zance na Annabi Muhammadu akwai ta wanda yake tsakanin shi ne da Allah ke nuna mishi kaza kaza ne, kaza kaza ne. Ba wai sallan Alkur'ani ne da Allah ya sauko da ita gabaninsa zuwa ga Annabi ba. A'a, bayan
Practical yana gwada mishi yanda zai yi.
Yanda Allah ke cewa to kaza kaza da muka ce maka a cikin Kur'anin nan ga dalili, ga yanda yake, ga yanda za ka nuna ma mutanenka.
Exactly.
Shi ne sunna. To shi yasa bai yiwuwa don yau kai mai kaban Kur'ani zalla Kai aka saukar da Qur'anin ba. Yau da ce Annabi bai karantar ba, ta kaka, ta wani huska kai za ka iya nuna da mutane Qur'ani? Dole sai da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunna. Ita karantarwan ma da Annabi ya karantar da mu, ya nuna mana ita Qur'ani, ita don kanta sunna ce. Saboda umarni ne na Ubangiji, ya umarce shi ka sanar da mutane, ka nuna musu. Kaga shi Annabi farilla ne ya karɓi wurin Ubangiji, isarwan shi sunna ne gare shi ya isar ma mutane. Shi sa dole koyonka, gane Qur'aninka nan a take ka yi sunna. Yau masussuka da kansu da suke su ne yan Qur'aniyun, su ma sunna su na sunna sai fa suna sunna, shi yasa suna ne kurum suke ne gida a ce musu su ma kaza ne. To dalili duka, amma suna sunna.
A kafa wani ba samu shugabanci.
Yau sai Fa'ad inda ya tashi ya je makaranta ya koyi karatu sunna ne. Don neman ilimi ka je. Ke sa ka koyi ilimin da kansu sunna ne. Kai kuma ka zo ka zauna kana sainarwa ko kana gwada da wani sunna ne. Ke sa ya za ka ce ba ka aiki da sunna?
Bai make sense. Gaskiya ne.
Ke sa su duka, mu duka muna kyautata zato. Mu duka Allah ya sa mu rayu cikin sunnan Annabi, mu mutu cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane duka ko ba masumai ba ne, za a iya samun kurakurai a cikin mu. Da failan, da shi'an, da wane ne, da kowa da kowa za a iya samun matsaloli nawa, ba ma'asumai muke ba, za mu iya daidai, za mu iya ba daidai ba. Mu yi ƙoƙari mu dinga yafe wa juna, mu dinga jin tausayin juna. Mu kaddara mu duka wato mutane ne wanda Allah ya halicce mu, kuma muna ƙauna mu shiga aljanna baki ɗaya. Da shi haka Allah ya ba mu zuciya
Amma yanzu Shehu, a matsayin ka malamin Tijaniya, in aka zo aka caccaka magana manzan Allah, sai su Sheikh Kabir Gombe suka nuna ɓaci rai, kai kana goyon baya wanda ke caccaka wannan domin kana da wani saɓani da su Sheikh Kabir Gombe kamar yadda wasu ke yi, ko kai dai ba kana gan shi kamar ya kamata ka taimaka masu Sheikh Kabir Gombe ku yake wannan abin da ake yin nan?
Wallahi tallahi Sheikh Buhari, da zuciya na ɗaya ban taba farin ciki da wannan hal abada.
Masha Allah. Domin kana ƙaunar Rasulullah.
Kwarai kuwa.
Allah saka maka da alheri.
Ina kyautata musu zato, su duka masoyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka maka. Mun gode ma ƙwarai Shehu, Allah saka da alheri. To kun ga Shehu ya zaba da contribution. Kuma nashi kuma views kenan. Maganan nan Kibla FM ba kame kame, ba wani shiga lungu na yi kaza yi kaza na, straight direct to the point. Duk inda kake duniya, maganan Rasulullah, in kai musulmi ne ya gano ka. In kai musulmi ne maganar Rasulullah ya gano ka. In kana fada da wani, baka ƙaunar wani, sai wanda kake gan, wanda kake ƙauna ya je caccaka maganar manzon Allah yana kaskatar da shi, sai ya husata wanda shi baka kaunan shi nan. Kaka ji daɗi fa, kaka ji daɗi. Domin wannan da ya nuna ɓacin ran da masoyin manzon Allah ne na hakika kenan, na gaske, ba wannan hakikan da ake yi no, a wannan masoyin Rasulullah ne na gaske. Shi sa ran shi ya bata, amma kai kuma da ran shi ya bata sai kana jin daɗi. Amma abin da ya fusata shi shine me? An taba Rasulullah. Yasa kai da kake murnan nan, ina soyayyanka ga Rasulullah?
Ka yi tunani. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.